Duk abin da aka ce maka Allah yana da shi, annabi bai da shi. To in ku annabi ba ma yi da shi, akwai wanda ya isa ya sifantu da shi? Duk abin da ake wa Allah ba a yi wa annabi. In ku ba a yi wa annabi, akwai wanda za a yi wa? Babu. Ba a yi wa annabi sujada, ba a roƙon annabi abin da ake roƙon Allah. Annabi baya kashewa, baya rayawa, baya rahama. Allah ne kaɗai mai rahama, mai jin ƙai. Annabi baya azurtawa, wa ke azurtawa? Allah. Annabi baya ɗaukakawa, wa ke ɗaukakawa? Allah. Annabi baya ba da lafiya, wa ke ba da lafiya? Allah. Annabi baya ba da mulki, wa ke ba da mulki? Allah. To kaga kenan kar ka nemi mulki a wajen wani shehi ko wani wali, ba zai iya ba. Duk shehun takarsa da wali takarsa bai kai manzo Allah ba. Amma nan aikin Allah ne. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Man kana yuridu al-izzata fa innal izzata lillahi jami'a. La tasjudu lish-shamsi wala lil-qamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Amma waɗannan abubuwan za mu ga yau ba ma annabi ba, tun an wuce wannan, shehunnai da waliyai su ake yi wa. A yi wa shehu waƙa a ce shine wanda ya zo ya yaye damuwa. Wani shehi da na ga ane masa waƙa, wai duniya ma gaba ɗaya ta zo gabansa ta duka, ya ba ta abin da take so ya ishe ta, amma fa paralyze ne da shi, baya tafiya sai an tarkato shi a shagube, amma yana ba duniya wai duk abin da take so. Dan Allah, ina hankali a ci wannan magana? Shi mai faɗan magana bai da hankali ne? Kauni ta zo gabanka ta duka, ka bata kaza. Amerika ma ta zo ta duka, ka bata. To me yasa ya kasa bawa kansa lafiyar ɓangare ɗaya? Wallahi ba muna faɗa don wulaƙanta shi ba, amma don ku gane haƙƙin Allah ne ake ɗauka ake ba bayi. Shi kuma Allah duk abin da kai masa na ta'addanci, na ka ɗauki haƙƙinsa ka ba wani, to sai ya kafa maka hujja, ko ya nakasta wannan wani dan ka gane ƙarya yake yi, ba zai iya ba in yana yi wa kansa. In ya so in ka fahimta ruwanka, in baka fahimta ba Allah ya kafa maka hujja. Malaman tafsiri suna cewa me hikimar da yasa Allah da ya tashi kashe Fir'auna ya kashe shi a ruwa? Allah zai iya sa Fir'auna ya kamu da wata cuta ya mutu a gida. Za a iya turo iska ta kashe shi. Za a iya abubuwa da yawa na kisa Allah zai iya kashe shi da su. Amma me yasa Allah bai kashe Fir'auna da komai ba sai da ruwa, kuma ruwan ma na garin su? Suka ce saboda Allah ya yi kishi. Ai Fir'auna cikin abin da ya da ɗagawa ya ce shi ne Ubangiji babba, kuma shi yake juya ruwan Misra. Wa nada Fir'aunu fi qaumihi qala ya qaumi alaysa li mulku Misr wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Allah ya ce Fir'auna ya kururuwa a cikin mutanensa, ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, alaysa li mulku Misr, ba ni ne sarkin ku da Misra ba? Suka ce haka ne ranka ya daɗe. Sai ce wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, wannan ruwan na Misra ba ni ke juya muku shi ba? In na ga dama ya kawo, in na ga dama ya tsotse. Suka ce haka ne ranka ya daɗe. To ya fusata Allah. To tunda kace da ruwa kai kake juya ruwa, to za mu gani ruwan shi zai ci ka in kai saka juya shi. Inda da gaske shi yake juya ruwan, ruwan ya ci shi? Shi yasa Allah ya bari sai da ya kai shi tsakiyar kai. Allah Allah ne. To wani aboki na yake wato idan Allah zai hukunta mutum wawa yake mai da shi. Ku kalli Fir'auna yadda aka halakar da shi ba. In banda wawa ka taka da kafarka ka shiga tsakiyar teku da kanka, ba a kwale-kwale ba, ba komai ba. Kai a hankalinka sai ka ga ba za ka yi ba, ya za a kai haka, hauka kake yi? To amma Allah kenan in yana son yi aikin sa ba magana hankali, ba magana ka gane ko da na yi kaza, ai ba wannan magana, an wuce lissafin ka. Allah ya masa talala, ya sa ruwan ya sandare, Musa ya shiga ya wuce. Shi kuma sai yake gani yo Musa ma ya shiga ya wuce bare ni. Shikenan aka yi taka da kansa tinkis tinkis ya kai kansa tsakiyar ruwan. Sai Allah ya ce ruwa koma yadda kake. To da haka ya kamata mu hattara lokacin da ake cewa annabawa ba sa kaza ba sa kaza, martaba su ake, darajta su ake, ba rage musu matsayi ake ba, domin wannan shine haƙiƙanin matsayinsu. Su da kansu suke faɗa ba ma kaza ba ma kaza, Allah ne mai yi. Allah da kansa yake cewa annaba ku gaya wa mutane abin da nake ba kwa yi ni nake yi. Yanzu yana daga cikin abin da ake kururuwa Ai ta tada jijiyar wuya, ai ta kafirta mutane in sun ce ba haka ba ne. Dogaro da nasi shine annabi bai san gaibu ba. Amma wani sai ya ce in ka ce annabi bai san gaibu ba, kafiri ne kai, makiyi annabi ne. Allah fa da kansa a Qur'ani ya ce qul, ka ce da su, la amliku li nafsi darran wala naf'an illa ma sha Allah walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhair qul la ya'lamu man fis samawati wa man fil ardi alghaiba illa Allah. Ka ce musu baka san gaibu ba. Amma wani sai ya zo ya ce ai tabbas annabi ya san gaibu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kalma fa kafirci ce, da ya san me yake faɗa. Ma'ana duk waɗannan ayoyin ƙarya ne. Duk hadisan da annabi ya ce la ya'lamu ghaiba illa Allah, ma'ana ƙarya ne. To in kwa ka san zurfin ruwan kake faɗa, to ka sani kafiri ne kai, kafir musulunci. Domin ƙaryata Allah ya ce kaza ka ce a'a, ƙaryata manzon Allah ya ce kaza ka ce a'a, kafirci ne kaulan wahidan da ijma'in malamai. To da haka manzon Allah bawan Allah ne. Cikin ce masa bawan Allah akwai girmama shi da martaba shi, domin duk duniya kowa bawan Allah ne, amma ba bawa mai daraja mai kima a wajen Allah kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kansa manzon Allah, kamar yadda mun sha faɗa a karatu, ba sunan da ya fi so a duniya sama da kace da shi Abdullahi. Abdullahi ya ce la tadruni kama atratin nasara ibn Maryam, inna ma ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Kar ku wuce gona da iri wajen yabona irin yadda nasara suka yi wa Annabi Isa dan Maryam. Ku sani ni bawan Allah ne, ku ce da ni bawan Allah, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa malamai suka ce wannan suna na Abdullahi yafi yawa a Qur'ani sama da sunan Muhammad. Kaga sunan Muhammad sau nawa ya zo? Sau huɗu. Amma sunan Abdullahi yafi sau huɗu. Saboda me? Saboda shi annabi ya fi so, shi kuma Allah ya fi yi wa annabi abin da yake so. Nana Aisha ta ce ma ara rabbaka illa yusari'u fi hawaka, na gane ubangijinka duk abin da kake so shi yake maka. Shi yasa a Qur'ani Allah ya ta kiransa da abdu, abdu, abdu. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Waye abdina a nan? Manzon Allah. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi. Waye abdihi a nan? Manzon Allah. Subhanallazi asra bi abdihi. Waye abdihi a nan? Manzon Allah. Tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi. Waye abdihi? Manzon Allah. Amma shi wanda bai da fahimta, in ka ce bawa, shi kalmar bawan yake kallo, ba kalmar wanda aka jingina wa bawan ba. Shi kwa bawa yana ɗaukaka ne gwargwadon matsayin wa ubangidansa ne shi. Yanzu da bawan gwamna da bawan shugaban ƙasa, wa ya fi daraja? Na shugaban ƙasa. To in aka ce kuma bawan Allah fa, kankat kenan. To amma su ba sa ganewa, kalmar bawan kawai suke kallo. Bawan wa? Bawan Allah. Shi yasa Fudail ibn Iyad, ɗaya daga cikin magabata, ya ce wa mimma zadani fakhran wa tihan wa kittu bi akhmusi ata'u thurayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. Yace wa mimma zadani fakhran, yana daga abin da ke ƙara min ƙafafa da ji da isa, watihan da taƙama, wa khittu bi akhmusi, har in kusa da tafin kafata, aqa'us surayya, in tako tauraron surayya. Me ke sa ni in ji haka? Yace dukhuli tahta qaulika ya ibadi. Duk lokacin da Allah ya ce ya ibadi, ya bayina, sai in ji hadda Fudailu a ciki fa. Kenan mu na wasa ne? Wai gwari ya ba da magani an sha an mutu, ya ce mu na wasa ne? Ba na wasa ba ne. A ce da kai bawan Allah, ai ƙarshen daraja kenan. Shi yasa Allah ya ce lay yastankifal masihu ay yakuna abdan lillahi walal mala'ikatul muqarrabun. Annabi Isa dan Maryam bai taba fitar da kansa ko jin yafi ƙarfin a ce masa bawan Allah ba. Walal mala'ikatul muqarrabun, haka sauran mala'iku, kowannen su so yake a ce da shi bawan Allah, bal ibadun mukramun. Shi yasa Isa Allah ya ce in huwa illa abdun an'amna alaihi, bawan mu ne muka yi masa ni'ima, waja'alnahu masalan li bani Isra'il. Da haka wanda ya san girman Allah, idan aka ce masa bawan Allah, ya san an gama girmama shi. Ba wani title a duniya da za a baka sama da wannan, sai dai in baka san darajar sunan ba, baka san darajar wanda aka jingina ka zuwa gare shi ba, subhanahu wata'ala. Da haka manzo Allah abduhu, bawan Allah ne, al-mustafa, zababbe, ma'ana Allah ya zaɓe shi, zababban zababbu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Tirmizi, inna Allah astafa min waladi Ibrahima Isma'ila Wastafa min waladi Isma'ila Kinana, wastafa min Kinanata bani Hashim Quraishan, wastafa min Quraish bani Hashim, wastafani min bani Hashim. Allah da zai zaɓo ni ya ɗauko zaɓen tun daga tushe, ya ce daga ƴaƴan Ibrahim sai Allah ya zaɓi Isma'il, daga ƴaƴan Isma'il sai Allah ya zaɓi Kinana, daga ƴaƴan Kinana sai ya zaɓi Quraishu. Quraishu sunan mutum ne wanda da shi ne ake kiran Quraishawa da Quraishu, ƴaƴan Quraishu. To sannan a cikin ƴaƴan Quraishu sai Allah ya zaɓi Banu Hashim. Banu Hashim wasu tsatso ne cikin ƴaƴan Quraishu. Sai manzo Allah ya ce wastafani min bani Hashim, ni kuma sai aka zaɓo ni daga Banu Hashim ɗin. Kaga kenan annabi zaɓaɓɓen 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 zaɓaɓɓe ne. Da haka Mustafa abin zaɓi shine abin da kalmar Mustafa take nufi. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alamin. Wannan su ne gidaje biyar ko huɗu da suka fi kowane gida daraja a duniya. Duk wani mai daraja a duniya zaka samu daga wannan ɗaya tsatsan ya fito. Inna Allah astafa Adama, Allah ya zaɓi Adamu, wa Nuhan ya zaɓi Nuhu, wa ala Ibrahima da iyalan Ibrahim, daga nan annabi ya fito, wa ala Imrana da iyalan Imrana, daga nan su Musa suka fito, su Isa da sauransu. Alal alamin, akan dukkan halittu. To da haka dai al-istifa shine ma'anar zabi, ikhtiyar, ijtiba, duk ma'anar ɗaya ce. Wa nabiyuhu, kuma annabi Muhammadu annabin Allah ne, al-mujtaba, mafifici. Wasu malaman sun ce da al-mustafa da al-mujtaba duk ma'anar su ɗaya ne, abin nufi zaɓaɓɓe. To shi ko duk abin da aka zaɓe shi yana nuna yafi sauran. Da aka zaɓaɓɓe kuma mafifici, sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa Allah yakan yi amfani da kalmar istifa a wani waje, a wani waje kuma ya amfani da kalmar ijtiba. Ubangiji ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'umihi ijtabahu. Ijtabahu a madadin istafahu, amma dai ma'anar ɗaya ce, waznan wa ma'anan. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne zababbe, kuma annabinsa ne mafifici, wa rasuluhu, kuma manzansa ne, almurtada, yardajjansa. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, da sannu Ubangijinka zai taimaka kyauta har sai ka yadda, sai ya gamsar da kai. To da ka almurtada, yardajjan Allah. To wannan shine nassin aqidatu dahawiyya, ma'ana maganar Imamu Tahawi. Sai Sheikh Fauzan zai bana sharhi, ya ce lamma bayyana Sheikh rahimahullah, bayan Imam Tahawi yayi bayani, Allah ya ji kansa da rahama, fi awwali kalamihi, tun a farkon zancensa, na ma yajibu, abin da ya wajaba, min ma'rifatillahi subhanahu, na sanin Allah mai girma da buwaya, wa atiqadu, da kudirce, annahu rabbu, Allah ubangiji ne, almustahiqu, wanda ya cancanta, lil ibadati, abauta masa, duna ma siwahu, koma bayan waninsa, wa annahu, kuma cewa shi Allah, muttasifun, mai sifantuwa ne, bi sifatil kamali, da sifofi na cika, wa nu'uti, da kamannin aljalali, buwaya, girma, allati huwa muttasifun biha, wanda daman shi ya sifantu da su, azalan, tun a da can, wa abadan, kuma har ƙarshen abada. Idan aka ce azalan, abin da bai da farko, abadan, abin da bai da ƙarshe. Ma'ana tun farkon da ba farau, Allah yana nan da sifofinsa, har izuwa ƙarshen da ba ƙarau, Allah yana nan da sifofinsa. Ba wai da ba shi da su ba ne daga baya ya samu, shi sifofinsa ba haka ba ne, sabanin sifofin ɗan adam. Da kana mai rauni sai ka zo ka yi mai ƙarfi, da kana talaka sai ka zo ka yi mai kuɗi, da baka da lafiya sai ka zo ka yi mai lafiya, da baka da ilimi sai ka zo ka yi mai ilimi. To shi Allah ba haka ba ne. Tuntuni, tunin da bata da farko, har izuwa abadan ɗin da bata da ƙarau, Allah yana da sifofinsa. Dan adam zai iya kasancewa yau yana da abu, gobe ya rasa. Yau kana da kuɗi, gobe ka talauce. Yau kana da lafiya, gobe ka kwanta rashin lafiya. Yau kana da ƙarfi, gobe ka zama baka da ƙarfi. To shi Allah baya haka. Sifofinsa tun a farko yana da abinsa, har a ƙarshe yana da abinsa, subhanahu wataala. Farkon da bata da farau, ƙarshen da bata da ƙarau. An gane ko? To yanzu dan Allah akwai wanda za ka sifanta shi da Allah? Akwai mai irin wannan sifar? Babu. Ba wani dan adam ɗin da a da haka yake, da ba haka yake ba ya zo ya zama haka, kuma gaba zai zo ya zama ba hakan ba.
Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Haka ɗan adam yake, da yana da rauni ya zo ya ƙarfi kuma ya sake komawa rauni, da yana talaka ya zo ya kuɗi kuma kila ya sake talaucewa. Haka rayuwa take, Allah yana ta juya ta tsakanin bayi.